Kuma kowa ya ma shi ka gana abu.
Mazan jiya su ake magana, aikin su na da muke kallo. Ga Yariman Bakura Ahmadu Sani, ilahu ka amshi rokona.
Kama da zuwa ake aiki.
Jim kaɗan bayan ya karɓi katin nasa na sabuntawa na ɗan jam'iyyar APC, Sanata Ahmad Sani Yarima Bakura ya gabatar da jawabi ga manema labarai.
Najeriya daga ya kai dan Sani ka gagare su baban Ummi da Fatima a tara a buga a bari kauce Uba Amina mai raba gardama marga margan dutse dan Sani yau ƙasar nan kowai ɓangare babu gwarzo mai ce ma yayi babu damar ce ma ko da mai tana gasar daura.
Jarumi kanin sarkin kurmin Bakura Bello Sani mai raba.
Alhamdulillahi, sakona na farko shine
Yarima kogin alfarma.
Na yahe ma duk wanda ya yi ma wani laifi akan wannan tahiya. Ina kira ga duk wani mutum daga Bakura zuwa Zamfara, kada ya ɗauki cewa wannan abu da aka yi ma wani ɗan adam ne. Jarabawa ce daga Allah subhanahu ta'ala. Su taya ni godiya ga Allah da ya bani ikon cin wannan jarabawa. Sannan ina son in godiya musamman ga shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, wanda ya tsaye ya ga cewa ana adalci a Najeriya, ba cikin jam'iyya kawai ba. Adalin shugaba ne wanda bai son zalunci. Sannan kuma ina godiya ga Mai Mala, shugaban jam'iyya, wanda ya tsaye ya ga cewa na ƙara hankuri, kullum yana kira na ya bani haƙuri. Ina kuma godiya ga Ambassador Kazaure, wanda shi kan shi ya yi taimakon magana domin in ƙara samun hankuri. Sannan ina godiya ga gwamnan Zamfara da gwamnan Kano da gwamnan Neja da gwamnan Kebbi, waɗanda sun kai tsaye a Abuja suka wannan abun ya tabbata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya ba APC nasara. Ina kira ga duk wani ɗan Najeriya wanda ke da sha'awar ci gaban ƙasar nan ya je ya rijista a APC. Allah ya saka da alheri. Who is in his infinite mercy give us the courage, the wisdom to be patient. This shows that whoever is patient, he will achieve whatever he desires in life. As a Muslim, I have forgiven everybody who has wronged me. There is no
Wai wane ne ka taɓa mai hannu da Allah?
I want to say that from the bottom of my heart, I have forgiven everybody who has wronged me in this process. And I want to express my gratitude and thanks to Mr. President and Commander-in-Chief, who has stood by APC and made sure that everything has gone right. And I want to express my thanks to also His Excellency the Governor of Niger State, His Excellency the Governor of Kano State, and His Excellency the Governor of Zamfara State, and His Excellency the Governor of Kebbi State, who have also contributed in making sure that this has been done today. I want to thank the chairman, caretaker committee, His Excellency Mai Mala Buni, who has done everything possible to make sure that I have been patient. He has been consoling me. And I want to thank Ambassador Kazaure, the State Chief of Protocol, for all the effort he has done. And I want to assure them that APC will continue to grow from strength to strength in Zamfara, and by the grace of God, the Northwest, the Northern Nigeria, and Nigeria at large.
So finally, what do you have to tell Bakura people?
So I want to tell Bakura people that since I have forgiven everybody that has wronged me, they should also take them as my brothers, as my people from the same place. And I want everybody from Bakura to Zamfara, to the north and to Nigeria to come out and register Overwhelmingly for APC. I want to appeal to those who are saddled with the affairs of registration in Zamfara and all over the country to know that power belongs to God. They cannot scheme anything that they want to achieve. If they leave everything to God, God as leaders will judge them. If they try to select people, they may not know that they may not even be alive to Senate election of 2023. Election of 2023 is in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala. So they should register every person in Zamfara who want to register. People should register all over the country and all the committees. Memala has said it. Every Nigerian who wants to register, even if it's from another party, should be allowed to come and register. So I want to appeal to those who are saddled with responsibility of this registration to fear Allah subhanahu wa ta'ala, to fear God and make sure that they are not selfish. They try to register everybody who is supposed to be registered.
What lessons have you learned from what transpired since from
That patience is the way to go. And my religion has said that whoever is patient will achieve whatever objective he desires from Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ma mun ji ta bakin ɗaya daga cikin kwamitin ƙasa da suka sanya ido akan yadda aka gudanar da wannan rijista a jihar Zamfara.
Alhamdulillah, abin da ya faru yau a Zamfara abu ne na farin ciki da kuma godiya, saboda an samu ci gaba da wannan harka ta registration ta shiga jam'iyya da kuma abubuwan da suka kasance a cikin Zamfara mun samu mun ga ƙarshensa. Sannan wannan tafiya ta APC a Zamfara tafiya ce ƙasa. To ai kaga ka shiga wata Hausa. Jinkiri. To babu wanda kaga Hausan Zamfara yake so. Ba wani abin da ya kawo jinkiri, kamar da na faɗa da farko shi. Wato shi registration din akwai lokaci da aka kimanta mana. To wannan lokacin har yanzu muna cikin ta. Akwai wanda suka zo suka register sati da ta yi suka yi yau, akwai wanda za su yi gobe, sannan har zuwa sati mai zuwa, zuwa sati 2 za a ci gaba da wannan rajista na kowa da kowa da ke so shiga wannan.
Suna ranka ya?
Suna na Tijjani Musa Tuta.
To ga chairman party na state.
Wanda mutum ne wanda ke da mutunci a idon jama'a a duk ƙasar nan, kowa ya san shi. Ya ba da dama kuma aka zauna aka yi sulhu na siyasa ba tare da an ɓata ma al'ummar Bakura rai, suka yadda suka aminta da abin da aka yi yau. Kamar da kuka gani, rubuta ƙari da Bakura shine ya yi ma Sanata Ahmed Sani Bakura rajista. So wannan ci gaba ne na jam'iyya kuma zai ci gaba da damun PDP.
Wannan rajista da ke gudana ya zai kewaye jihar Zamfara?
Insha Allah, it's a process, kamar na ji cewa mai baka ansa wannan. Ana kan process yanzu, komai zai yi, akwai lokaci.
Saƙon ga mambobin jam'iyya.
A ci gaba da jin tsoron Allah da zama abu ɗaya da ba da goyon baya musamman ga jam'iyyar APC, kamar da aka ganin Muhammadu Buhari yana ƙoƙarin kawo ayyuka na alheri a wannan gehe da shafi mutanen Zamfara. Duk goyon baya da suka ba APC bari su rasa nasaba da irin ayyukan alheri da shi His Excellency Yari ya ba lokacin da ke gwamna, na ganin ko ina an maza ayyuka, ba irin yanayin da ake ciki ba yanzu. Mutanen jihar Zamfara sun tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta ce kawai ta da su.
Abdul, ka cika son yin Hausa.
Tunan Yarima da Muttaka ana registration, siyasa ake.
Mutanen Bakura sun san da Yarima da Muttaka da yadda an kai zakuwa sai dai in ba da
Kuma ji ta bakin waɗansu daga cikin masu goyon bayan Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura waɗanda suke hankoron ya kasance shugaban tarayyar Najeriya a shekara ta 2020 idan Allah ya kai mu. Daga cikin su hadda shugaban ƙungiyar YSO, wato Yariman Bakura for President 23, Alhaji Dan Kulodo Moriki, da waɗansu magoya bayan Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ne suka bayyana farin cikinsu bisa karɓar wannan kati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ƙudurarsa da ikonsa ya gwada mana wannan rana, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wannan rana ta zama ta ishara a gare mu. Alhamdulillah, kamar yadda al'ummar Najeriya da kuma jihar mu ta Zamfara, wannan abu ya zama masu kamar Wani abun kamar alloba. To alhamdulillah, cikin iyawar Ubangiji yau dai Allah maɗaukin sarki ya sa an kai ƙarshen ta. Muna kira kuma ga sauran al'umma, kamar yadda shi shugabanmu Alhaji Ahmed Sani Yariman Bakura ya buɗe baki ya ce ya yahe ma al'umma. To dama haka Allah yake so. Duk sanda aka zalunce ka, Allah ya ce ka ban mai. In ka yi hankuri bisa ga zaluncin da aka yi ma, to shi kuma Ubangiji zai maka wata mafita wadda kai baka san inda za ta hudo maka ba. Saboda haka muna kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙasa da na jihar Zamfara, duk inda suke, su zama tsintsiya maɗaurinki guda domin ta yadda ita wannan jam'iyya tamu ta APC gaba, domin su al'umma haɗuwarsu ake so, ba watsewarsu ba. Kamar irin abin da ke faruwa a ƙasarmu nan ta a jihar nan tamu ta Zamfara, wanda yake mun sani tun 1999 ake wannan tafiya da mu, ANPP, APP, APP, ANPP, APC, har kawowa yanzu da mu aka yi, kuma ba a fasa yi da mu ba. Sannan duk gwagwarmayar da aka yi, ta mu ɗinnan inda muka kwana muka yi birkiɗa akan wannan tafiya tamu, a sauran wasu al'umma ba su yi ta ba. Alhamdulillahi, yau an waye gari wai ire-irenmu ne ake ci ake ta kalubalantaka da shugabanninmu, musamman shi shugabanmu. Ina kira ga sauran al'umma, musamman wanda aka ba jagorancin raba ainihin membership, to su yi adalcin da an ka ce a yi, domin wanda duk adda haƙi wanda dukka APC mashe ta ya bashi abu. Magana wai a'a, wani wanga dan wani ne ka a bashi ko dan gidan wani ne ka a bashi, bata taso ba, domin in yi wannan ta ƙara shiga, to faɗa fa bai ƙare ba tsakani da Allah. Da wani wuri za ka iske ana bigewa, wani wuri za ka iske kuma bai dace ba. Yana kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara gaba ɗaya, don Allah mu zama tsinciya maɗaurin mu ɗaya, domin ita wannan jam'iyya mu taimake ta, mu taimaki kanunmu.
Matsayin ku Na matsayinka na jagoran masu fafutukar ganin Yarima ya zama shugaban tarayyar Najeriya a jihar Zamfara, ya kun ka ga wannan al'amari?
To gaskiya alhamdulillah, muna gode ma Allah.
A halin da ya tsinci kai ne mun shiga alhali, amma Allah ya waye mana kai, mun bigi shaidan. Shaidan har yanzu shaidan ba mu san inda ya tsaya ba, kuma Allah ya ƙara kare mu da aikin shaidan. Mutanen gada mun ka samu challenge, sun ka samu na challenge, mun samu su challenge, ni dai duk mun yahe mu juna.
Ka san dama aikin jahilci ne.
Sun ki Allah ya
wanda sa abu shi ya shi wanda ke ilimi shi ke gane abin da wanda mutane sun so su yi abin da suka ga dama, kuma an sa sun ƙarfin Allah sun bayar.
Allah shi isa ba
Da haka mu abin da muce mutane da mutane musu muna godiya
Diyan makiɗa da diyan maroƙa ka zama musu
Matsayinka na magoyi bayan Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ya ka ɗauke wannan tirka-tirka da aka yi, ya kuke ganin ta?
Wannan ai nasara ce. Mun san cewa wani Allah bai wani, kuma shi mun san ya saba da wannan abu, ana tsara da tsallake, ana tsallake, kuma ya kai wannan abu da cewa kamar wani ya bashi Allah kawo shi ya bashi sa gaba.
Wani kira gare ka ga 'yan jam'iyyar APC?
Ba su yi biyayya, su gane cewa su gane su yi ƙoƙari su yi ƙwarai ko da su shugabanci. Su san cewa shugaban da aka ko yanzu sun kawo asara da yawa, an kawo asarar senators, an kawo asarar reps, an kawo asarar musulmi, komai na ba an ji saboda rashin shugabanci mai kyau. Don haka nake APC su shugabanni na ƙwarai wanda za su shugabanci mai kyau, wanda za su tabbatar da zaɓen da aka yi musu.
Mun yi farin ciki da shi, domin duk kowane ɗa yana kishin gidan shi, koyaushe a ce yana cikin kwanciyar hankali, babu husuma, babu tashin hankali. Wannan mun sani ba ƙaramar illa ya muna a jam'iyyance ba, rashin samun jituwa daga cikin 'ya'yan gida guda, wanda ta shine ya kawo mana sanadiyar rasa duka kujerunmu a matakin jam'iyya, tun daga matakin gwamna har matakin 'yan majalisar tarayya har 'yan majalisar jiha. Wanda a yanzu wannan sulhu da an kai, alhamdulillahi, shugaban ƙasa, ko in ce ta ƙarshen mataimakin shugaban ƙasa, kusan shi a ko jagora na cewa a tuho a sulhunta, domin rashin jituwa a jam'iyya kuma a jiha babu abin da zai kawo bayan abin da ya haifar a shekarar 2019, abin da ya gabata.
Alheri ne.
A kamar yadda kowa sani, sulhu alheri ne, kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurci mu da mai sulhu. Don haka abu ne wanda yake alheri. Illa dai muna kira ga masu sulhun nan su yi tsakani da Allah, su ji tsoron Allah. Duk abin da za su yi, su yi don Allah, kuma in za su bari, su bari don Allah. Kada su shigar da yaudara da kuma kiyayya a cikin al'amari. Wannan abu zan ga musu kenan.
Irin mu Katsina makwabciyar jihar Zamfara ce, kuma taken mu aka ce ba mu kunya gare mu ba tsoro ba. A kusan ni kalubalantar Zamfarawa nake yi. Ni Amir, shugaban samari matasa na wannan hula mai ruwan ganye, Yarima 2023, ina kalubalanta duk wani dan Zamfara wanda a figure da ake magana na YSO, Yarima Support Organization, wannan form da ake cikawa, irin Yarima ya sani, al'umma Zamfara sun sani, a Najeriya jihar Katsina ce ta farko ta kowace yawan cika wannan form da wannan rajista. Ga kenan irin mun fi su Zamfara kishin Yarima Bakura. Mu Katsinawa, sirrin mu gaskiyar magana muna da kara, ko ba mu manta abin alkhairi. Wannan diya mana alkhairi, wallahi muna kallo, muna ta roƙon Allah kawo ranar da mu saka mishi. Kai, takin da Sanata Ahmed Sani Yarima Bakura ya riƙa badawa a jihar Zamfara yayi musu yawa, yayi musu yawa. Wallahi ƙarshe mu Katsina muka riƙa amfana da shi.
Launi ba da daddare ga wata ga taurari ba su canza tsari ba. Lillahi wahidul qahhar, ban hikima na kare ƙasata. Ina matasa na Islama, ni ba yanzu kuna ta caji ba. Ina matasa na Yarima, ni ba yanzu kuna ta amshi ba. Ko mutuwa kuke tsoro ne? Ni ban gane wannan ba. In mutuwa kuke tsoro, wallahi ba za a fasa ba. Ta ɗauke iyaye kakanni, ba ta ƙyale jika ba. Dubu tsaro irin na Abuja, duk bai hana ta ɗauka ba. Duk wani shan kwana da kake, wallahi ba za ka dore ba. In ajalinka ya zo ko ba ka zo, za ka je makabarta. ‘Ya'yan Najeriya, mu ba addinin Allah ya gyara ƙasata. Ahmadu Sani, a gaida ka, ni ma kaina a gaida ni, ni ne.
Ku duki tamburan baba, bakwai kiɗin mulki idan kunya, ku bani tamburan baban Anas. Kai da jin waƙar ma ka san da ta wuce yaro bige sai bige, ko cikin manya su ma sun san da wanga tamburan Sardauna ne, Sardaunan Zamfara Amadu. A tara a buga a bari kauce. Uban Amina mai raba gardama, marga margan dutse ɗan Sani. Yau ƙasar nan kowane ɓangare babu gwarzo mai ce ma yayi, babu damar ce ma. Har ko da bai tarawa